Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri. Bari mu ɗan ƙara hasken wannan abun nan ɗin. Yau shirin namu a yau insha Allah akan Access Bank, gashi nan kamar da kuke gani, Access Agent. A shi ne za mu kawo muku wasu abubuwa da suke ɗan damun masu POS na Access Bank game da rashin fahimtar yadda za ka yi ka yi withdraw, ko kuma yadda za ka yi ka yi transfer, ko kuma yadda za ka yi ka duba commission ɗinka, wato kyautar da Access take baka idan kana yawan transaction da shi. To, da farko idan ka saita ainihin banki ya saita maka shi, sai ka zo wannan waje da aka sa Access Agent, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, in ka wannan waje, sai ka zo ka sa PIN ɗinka kamar haka. Idan ka zo ka sa PIN ɗinka, zai kawo ka kamar nan. To, idan za ka yi transfer, nan za ka taɓa transfer. Idan ka taɓa transfer, in Access Bank ne sai ka taɓa Access Bank. In wasu bankuna ne daban, sai ka taɓa wannan na biyu na Other Bank, sai ka zo ka taɓa su haka. Idan ka taɓa shi haka, abin da za ka fara yi da farko, in za ka tura mutum kuɗi, sai ka taɓa Select Bank, gashi nan. Sai ka taɓa Select Bank. Idan ka taɓa Select Bank, ga bankuna gaba ɗaya ya kawo maka na Najeriya, ga su nan gaba ɗaya. Sai ka zaɓi misali Access Bank. Idan ka zaɓi Access Bank, sai ka zo ka sa account bank ɗin a nan. Misali mu sa account bank ɗin 1561755703. Gashi nan zai maka searching ɗin sunan mai account ɗin. In daidai ne za ka ga ya kama sunan daidai. In kuma baka sa account ɗin daidai ba, za ka ga sunan da ya kama ba daidai ne. Kawai nan sai ka sa amount, nan ka sa narration, nan ka sa sender name in kana buƙatar ka sa sunan ka, in kana buƙatar ka sa sunan wanda zai tura ma kuɗin, wanda za ka tura ma kuɗin. Nan in kana so ka sa phone number ɗinka. Misali nan phone number ɗinka za ka sa. Nan sai ka sa phone number ɗinka kawai, sai ka yi sending, zai kawo maka wajen da za ka sa ainihin PIN, sai ka sa PIN ɗinka kawai, takarda ta fita, shi kenan ka ba shi abin shi. Sannan kuma sai mu ɗan yi back kaɗan. Shi kuma withdraw, nan ne za ku danna withdraw. Nan za ka danna ka yi withdraw. Sai ka danna withdraw card, card withdraw na farkon nan, sai ka taɓa shi haka. Gashi nan yana searching. To, nan sai ka sa amount ɗin da za ka sa wa mutum, misali mu sa 5,000, sai ka taɓa OK. To, kana sa OK, kun ga ya ce "Please insert card." Kana zura kati kawai shi kenan, sai ka bashi mashin ɗin shi ya sa PIN ɗin shi. Idan ya sa PIN ɗin shi, in ya baka mashin ɗin kuma, kai ma sai ka zo ka sa PIN ɗinka na Access Bank. Shi kenan, sai ka danna OK, kuɗi ya fita, shi ma ka cire katin shi ka bashi kuɗin sa. Ka bashi ₦5,000 ɗinsa ka caje shi. To, wannan na biyu kenan. Sai na uku, bari mu ɗan yi muku back kaɗan shi ma. Shi kuma na uku, idan za ka duba ainihin balance ɗinka na kan Access Bank, sai ka zo wannan waje da aka sa agent account, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa agent account, sai ka zo ka sa PIN ɗinka. Sai ka zo ka zuba PIN ɗin haka. Sai ka zo ka sa PIN ɗinka haka. Sorry. To, wannan shine wanda zai baka balance ɗinka ko nawa ne. Ga su nan, ina da ₦119 ta wannan hanya. Sai mu sake yin baya kaɗan. Shi kuma commission, idan za ka duba commission, kyaututtukan da ainihin Access Bank suke baka in kana yawan amfani da shi, sai ka zo ka taɓa commission account, gashi a nan. In ka taɓa commission account, nan ma sai ka zo ka zuba PIN ɗinka. Kana zuba PIN ɗin, shi kenan, sai ka ɗan saurara, zai kawo maka commission. Wannan shine commission ɗina, ₦95. Wannan hanya ita ce za ka dinga ganin commission ɗinka, abin da kake samu.
Idan suka taru ko sun kai naira dubu nawa ne, Access Bank za su tura maka abunka bayan wata guda, wata ɗaya kenan. Na gode, mu zauna lafiya.